Zama na amana aka so ga masoyan juna, zama na lumana ni da ke mazauna tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna, zama na lumana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Mijina, wallafar Aisha Muhammad Alto. Sai kimanin ƙarfe 12 sannan suka tashi. Bayan sun yi wanka, Fa'iza ta fice ta nufi falo ta share ko ina tsaf ta gyara, sannan ta shiga kicin, nan ma ta goge ko ina fes ta fito. Ta koma bedroom ta samu Faruk kwance akan gado yayi ɗaiɗai zai koma bacci. Ta kalle shi cike da mamaki ta ce, "Wai baccin zaka sake komawa ne?" Ya ɗago ya girgiza mata kai, kana ya miƙe ya ƙarasa gaban wardrobe ɗinsu, ya buɗe ya ɗauko wasu riga da wando tirikwata ya saka. Sannan ya fesa turare kaɗan a jikinsa, ya juyo yana duban ta ya ce, "Zan je mu gaisa da momi ne, sannan na biya wurin Muhsin na gan shi, ba zan daɗe ba zan dawo." Bata kalle shi ba ta ce, "Ka gaida momin kuma ka ce ta baka zogale ka kawo min." Ta faɗa tana buɗe ƙofar banɗaki ta shige. Shi ma ficewa ya daga ɗakin ya je ya shiga motarsa ya fice daga gidan. To haka azumi ya yi ta tafiya, yayin da a kullum idan Fa'iza ta yi girkin buɗe baki sai ta ba mai gadi ya fitar da babbar kular abinci ya kai masallacin bakin layinsu da ruwa masu sanyi haɗi da dabino da kuma kayan furut. A haka har aka kai azumi na 20, lokacin Faruk ya fara shirye-shiryen komawarsa Delta. Shi kuma Muhsin ganin ana azumi sai bai koma gurin Baba Ja'e ba, ya bari sai ana gab da sallah. Lokacin Faruk ya koma kamar yadda ya gaya masa, sannan sai ya je ya karɓo abin da zai bashi, wanda ya sha alwashi daga wannan karan ya gama samun damar mallakar Fa'iza har abada da ikon Allah. Ita kuwa Hajiya Nazifa haɗaɗɗun atamfofi masu tsada ta bawa telanta wanda yake musu ɗinki ita da Hajiya Amina, ya ɗinka wa Fa'iza da Khadija, sannan ta bashi ya ɗinka wa Ladidi ita ma, bayan ta aika wa iyayenta nasu. Don kowace sallah babba da ƙarama sai ta yi musu ɗinki, haka duk azumi sai ta aika musu da kayan abinci. A haka azumi ya yi ta gangarawa har gashi yau suke kai na 25, inda kowa sai sallah yake yi. An yi sabbin ɗinkuna ana ta zumuɗi. Da haka har sallah ta zo, ana ijibi sallah kuwa hutun Faruk ya ƙare, ya tattara ya koma Delta, wanda har sai da Fa'iza ta yi kuka, don ta ɗauka zai ce ta shirya wannan karan su tafi tare, amma sai ta ji shiru. Ita kuma ta ƙi masa maganar ya tafi da ita ne tunda ta ga bayyaniya ba. Tana kallo ya yi mata sallama. Wannan karan ma Muhsin ne ya zo har gidan ya ɗauke shi ya kai shi airport. Da yamma gab da shan ruwa Khadija ta dawo gidan. Kasancewar ita ma Hajiya Nazifan washe garin sallah take shirin za ta wuce Saudiya gurin business ɗinta. Don haka ana gobe sallah Fa'iza da Khadija suka je wani haɗaɗɗen salon suka wanke kai, sannan aka tsantsara mata jallalle a hannu da kafafuwanta don ba ta son baki. Ita kuma Khadija bakin zalla aka yi mata, sai dai an ɗan sirka shi da ja kaɗan da aka yi mata kwalliya da shi. Kasancewar ta fara kamar Fa'iza sai ya yi mata kyau sosai, abin gwanin ban sha'awa. Washe gari ranar sallah kuwa ana sakowa daga Idi dukkaninsu suka shirya suka wuce gidan Hajiya Nazifa. Ranar a can suka wuni sai dare, sannan direban ta ya dawo da su gida. Washe gari ita ma jirgin su ya daga zuwa ƙasar Saudiya, wanda sai da ta je airport din sannan ta kira Fa'izan ta ce mata ta tafi. Sosai kuwa Fa'iza ta yi ta kuka don ji ta yi gaba ɗaya tamkar ba ta da kowa a garin tunda Hajiya Nazifa ta tafi. Gashi gobe ita ma Khadija za ta tafi ta barta don abban su tun jiya yake ta kira wai ya ce ta koma. Amma Fa'izan ta roƙe shi akan a barta sai zuwa gobe. Washe gari ko tun da sassafe Khadija ta gama shiryawa suna yin breakfast, Fa'iza ta raka ta tasha ta shiga mota suka ɗauki hanyar komawa Kano. Ita kuma Fa'iza ta dawo gida cike da kewar ƙanwar tata, wanda ɗan zaman da suka yi da ita wata shakuwa ce sosai ta ƙara shiga tsakaninsu. Shi yasa ta ji gaba ɗaya gidan ya yi mata wani irin faɗi, ko ina ya yi tsit, komai baya mata daɗi. Ga Hajiya Nazifa ma bata nan, ballantana ta tafi gidanta ta zauna ko ta ɗan ji sauƙin zaman kaɗaicin da ya addabe ta. A falo ta zauna ta yi shiru, ganin zaman haka ba zai amfane ta ba yasa ta miƙe ta kunna kallo. Tashar MBC Bollywood ta kai, inda aka saka wani haɗaɗɗen Indian film. Da ta gaji ta ga kwata-kwata ba ta fahimtar komai, sai tashi kawai ta kashe tibin ta wuce bedroom ta watsa ruwa, ta fito ta haye gado ta yi kwanciyarta tana tunane-tunane a ranta. Kafin ta tashi ta ɗauko wayarta da ke kan madubi ta latsa lambar Khadija ta danna mata kira. Amma sai rashin network ya hana wayar ba ta shiga. Don haka ta juya akalar kiran kan Faruk, wanda ringin ɗaya a na biyu ya ɗaga kamar dama yana jira. "Barka da wannan lokaci sanyin idaniyata, amarya kuma uwar gidan Faruk Ahmad."
Ya faɗa tare lokaci ɗaya yana sauke numfashi. Murmushi ta yi kamar yana ganin ta tace, "Barka dai mijin Fa'iza, ya aikin, ya ƙoƙari kuma, fatan dai komai lafiya lau." Dan jim yayi kafin ya bata amsa da faɗin, "Da sauƙi dai lafiyar nan, dan gaba ɗaya kewarki da ta bebi na ta gama da baibaye ni, komai bana jin daɗin sa, daurewa kawai nake yi. Amma ji nake yi kamar in gudo in dawo gida gurin ku mu ci gaba da zaman mu, ina ba ku kulawa babu wata takura." Murmushi Fa'iza ta ɗanyi kaɗan cikin sanyi ta ce, "Ayya habibi na, ka yi haƙuri, ai muna tare, kuma ka ga baka daɗe da komawa ba. Idan lokaci yayi kuma ai zaka dawo wani hutun, kaga sai mu sha soyayyar mu hankali kwance, babu abin da ya dame mu, ballantana yayi mana shamaki." Ta faɗa tana ƙara yin ƙasa-ƙasa da muryarta, kana ta ci gaba da faɗin, "Ni da kaina haƙuri kawai nake yi da rashin ka, amma ko bebin mu ma yayi kewarka da yawa habibi. Babu yadda muka iya yi ne kawai, dole sai dai mu yi haƙuri tunda haka yanayin rayuwar ta zo mana." A hankali Faruk ya sauke numfashi kana ya ce, "Haka ne, amma insha Allahu wannan karan ba zan daɗe ba, zan sake samun wani hutun na dawo, saboda akwai wani taro wanda za a yi na ƙarawa manyan sojoji matsayi, to za mu zo insha Allah. So kar ki damu, ina nan tafe, kuma bebi na ma a bashi haƙuri a lallashe shi, abbansa yana nan tafe, zai zo ya kula da shi da kyau." Wani daɗi ne ya lulluɓe zuciyar Fa'iza, ta sake makale wayar a kunnenta sosai cike da farin ciki ta ce, "To shikenan habibi na, Allah ya kai mu lokacin lafiya, Allah kuma ya dawo mana da kai lafiya, ya kuma baka sa'a akan dukkan abin da ka sa gaba." Ya amsa da, "Amin amin habibti na, Allah ya yi miki albarka ya sauke ki lafiya." Ta ce, "Amin ya Allah." Daga nan suka ci gaba da hirarsu ta tsakanin miji da mata, suna masu nuna tsananin so da ƙaunar junansu, inda a nan Faruk yake gaya mata cewa shi ya fi so ta haifa masa yaro mai kama da ita sak, inda ita kuma ta ce ta fi son ta haifi yaro mai kama da shi sak saboda ya fi ta kyau, don haka ta fi son yaron da za ta haifa ya biyo shi. A daidai wannan lokacin kuwa da Faruk da Fa'iza ke waya, shi ko Muhsin yana can durƙushe a gaban Baba Ja'e, inda Baba Ja'en ya ɗauko wata 'yar matsalar kwalbar turare fara wanda turare ne a ciki, wanda turaren ciki yake bulu mai gare-gare ya miƙa masa. Muhsin ya miƙa hannu da sauri ya karɓa, ya riƙe yana jujjuyawa a hannunsa, fuskarsa ɗauke da murmushin mugunta. Kafin ya ɗago yana ci gaba da murmushin ya ce, "Ya za a yi da shi baba?" Ja'e ya yi murmushi kana ya ce, "Ka je da shi ka cire kayanka ka shafe duka ilahirin jikinka ko ina, ta yadda za ta shaƙi ƙamshinsa da kyau. Sauran bayanin kuma idan ka dawo za ka yi min." Ya faɗa yana sakin murmushi kafin ya ce, "Za ka iya tafiya." Da sauri Muhsin ya miƙe ya zube masa damin kuɗi a gabansa ya fice daga bukkar, jiki na rawa, yana wasafa irin zallar soyayyar da za su gwada wa juna yau shi da Fa'izarsa. Da haka ya ƙarasa gurin da ya yi fakin ɗin motarsa ya buɗe ya faɗa ciki, ya fige ta da mugun gudu ya fice daga dajin, ya ɗauki hanyar komawa cikin Kaduna. Fa'iza kuwa wannan ranar gabaki ɗaya haka ta ƙarasa shi a jagule, kwata-kwata ta rasa abin da yake mata daɗi. Shi ko Muhsin lokacin da ya dawo ya samu Jamila bata nan, ta tafi gidan yawon sallah kamar da ta gaya masa tun kafin ya fita da safe. Don haka a gurguje ya cire kayan jikinsa ya faɗa ban ɗaki ya watso ruwa. Nan da nan ya fito ya jawo tawul ya goge jikinsa tsaf, sannan ya ɗauko wannan turaren da Baba Ja'e ya bashi ya tsiyaya a tafin hannunsa ya kira sunan Fa'iza sau uku. Ya bi jikinsa ko ina ya shafe tsaf da wannan turaren kamar yadda Baba Ja'e ya umarce shi da yayi. Har kan fuskarsa kana ya ƙarasa gaban durowar kayansa ya buɗe ya ɗauko wasu riga da wando sababbi dal masu tsada ya saka su, sannan ya sake tsiyaye turaren a tafin hannunsa ya shafe a kan kayan. Kana da sauri ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa ya fice daga ɗakin. Yana sake duban kansa tare da jinjina irin kyawun da ya yi. Ko tsayawa kulle ƙofar falon nasu bai yi ba, ya faɗa motarsa da sauri ya fige ta a guje, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya fice daga gidan. Daidai lokacin kuwa Fa'iza tana tsaye a gaban madubi, fitowarta kenan daga wanka, ta shirya tana sanye da wata haɗaɗɗiyar doguwar riga baƙa mai kyau da ɗaukar hankali a jikinta. Kuma cikin irin kayan da Hajiya Amina ta bata ne yau ta fara sakawa, wanda yawancinsu duka dogayen riguna ne. Sai waɗansu riga da wando su mahaɗaɗɗu masu tsada da tarkacen kayan makeup kala-kala. Tana riƙe da kwalbar turare a hannunta tana shafawa ta jin motsin shigowa cikin falo. Da sauri ta ajiye turaren hannunta, gabanta yana tsananta faɗuwa. Ta buɗe ƙofa za ta fito don ta ga ko wane ne, saboda mantawa da ta yi tunda ta dawo daga rakiyar Khadija bata kulle ƙofar ba kamar da ta saba, sai ta zauna a falo tana kallo. Kuma ko da ta gaji da kallon ma ta manta shaf bata sake bi ta kan ƙofar ba, ta yi wucewar ta bedroom ta yi wanka ta kwanta tana waya da Faruk ɗinta, wanda suna cikin wayar ne bacci ya ɗauke ta. Sai yanzu ne da kiran wayar Khadija ya tashe ta, shine bayan sun gama wayar ta shiga ban ɗaki ta sake yo wanka don wani irin zafi da ya addabe ta.
Karo suka kusanci da shi a ƙofar ɗakin. Da sauri ta ɗago kanta, gabanta ya tsananta bugawa, ta watsa masa wani irin mugun kallo. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ya tsare ta da ido ƙir yana faɗin, "Wuce mu je ciki mana, kin tsaya kina kallo na kamar baki san abin da ya kawo ni ba." Ga tarin mamakin sa sai ya ga Fa'iza ta juya a hankali cikin bin umarninsa ta koma cikin ɗakin. Da sauri ya bi bayan ta ya tsaya bakin ƙofa ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana ƙare mata kallo. Ita ko Fa'iza tana shakar kamshin wannan mugun turaren nasa, ta ji wani irin bugawa da gabanta yayi. Lokaci ɗaya kanta ya ɗauka, ta rasa me yake mata daɗi. Gashi dai tana jin wani irin ɗaci da mugun raɗaɗi yana taso mata tun daga ƙasan zuciyarta har zuwa tsakiyar kanta, amma ta kasa iya buɗe bakinta, ballantana ta iya furta koda kalma ɗaya ne ga Muhsin, wanda ya zuba mata idanu yana binta da wani mayan kallo. A hankali ya fara takawa cike da takama ya ƙarasa shigowa tsakiyar ɗakin, ya isa gabanta ya tsaya yana ci gaba da ƙare mata kallo saboda wani masifaffen kyau da ya ga ta ƙara yi masa. Sai wani shaƙi da take yi tana walwali a cikin rigar, ga wani mugun cika da ta ƙara yi wanda ya sa lokaci ɗaya ya ƙara jin ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Cike da son ƙara tabbatarwa ya ce, "Ki zauna mana." Tun kafin ya rufe baki ya ga ta koma da baya ta kwanta akan gadon. Sake matsawa ya da sauri yana sakin wani makirin murmushi ya ce, "To tashi." Da sauri kuwa ta tashi zaune tana gyara zaman rigar da ke jikinta. Wani kallo ya watsa mata kafin ya sake buɗe muryarsa cikin ba da umarni yana faɗin, "Tashi ki rungume ni." Jiki na rawa Fa'iza ta miƙe ta matso gabansa ba tare da tunanin komai ba, ta afka jikinsa ta rungume shi. Sauke wani wahalallen numfashi Muhsin yayi ya ƙara manna ta sosai a jikinsa ya rungume ta da kyau yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ɗago kanta daga kan ƙirjinsa yana zuba fuskar ta ido, kana ya matso da fuskarsa kusa da tata ya ce, "To maza ki yi min kiss." Fa'iza kuwa ji ta yi kawai tana bin umarninsa. Da sauri ko ta yi ɗage saboda ya ɗan fita tsawo. Ta fara yi masa abin da ya ce. Shi ko Muhsin ƙara langwaɓewa yana jin saƙon da take aika masa. Ita ko Fa'iza ƙirjinta ne yayi mata wani mugun nauyi, ta rasa abin da ke mata daɗi. Tana son ta kira sunan Allah amma ta kasa, kwata-kwata bakinta ya mata nauyi. Tana ji tana gani yake ta bata umarni kuma tana bi, amma kwata-kwata ta kasa hana shi sai ma kallonsa da take yi. Da Fa'iza ta tabbatar da cewa Muhsin yana son ya cika burinsa ne, gashi kuma ta rasa yadda za ta yi. Kawai sai wani ƙarfin gwiwa ya zo mata, ta dawo cikin hayyacinta, ta samu ƙarfin kiran sunan Allah a kiɗime ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma ajirni fi musibati." Ta faɗa cikin ɗaga murya ta ture shi da ƙarfi ta miƙe ta sauka daga kan gadon. Tana gyara rigar da ya keta mata. Kan ta farga ya iso gabanta a gigice ya kama ta da ƙarfin tsiya yana ƙoƙarin maka ta kan gadon. Nan suka fara dambe, ya ce dole ko ta ƙarfin tsiya sai ya cika burinsa a wannan rana. Ita kuma ta dage ta ce insha Allahu bai isa ya cika burinsa a kanta ba. Wata fusga ya yi mata da ƙarfi ya ɗaga ta zai maka ta akan gadon. Da sauri ta dire kam akan kafafunta kafin ta fice daga ɗakin a guje ta yi falo tana kuka. Shi ma ya biyo ta a guje yana faɗin, "Kar ki fita Fa'iza, ki tsaya, wallahi kar ki bari na kama ki." Da jin haka yasa ta ƙara ɗiba a guje ta fice daga falon ta yi tsakar gida a gigice cikin ɗaga murya tana faɗin, "Dan Allah jama'a a taimake ni." Muhsin na biye da ita a baya shi ma kamar wani zautacce yana faɗin, "Babu mai taimakon ki Fa'iza, gwara kawai ki tsaya mi abin mu cikin lumana da kwanciyar hankali, babu wanda ya ji ballantana ya gani, amma idan kika ce zaki fita wallahi idan na kama ki sai na yi miki kaca-kaca." Mai gadi na ganin su a firgice taso daga inda yake ya taho ya sha gaban Fa'iza cike da kiɗmewa yana faɗin, "Hajiya lafiya? Menene yake faruwa?" Ya faɗa cikin rawar murya yana kallon Muhsin da ya tunkaro ta a fusace yana maimaita faɗin, "Kar ki sake ki fita daga gidan nan Fa'iza, ki tsaya kar ki fita waje. Idan kika fita ina mai tabbatar miki da cewa kin fita kenan, kin bar gidan nan na har abada, ba za ki sake zama a cikin sa ba." Bata tsaya sauraron sa ba ta ce, "Ka taimake ni baba dan Allah, zai keta min haddi, zai cuce ni, fyaɗe yake son ya yi min." Ta ƙara she maganar cikin haki lokaci ɗaya tana dafe ƙirjinta. Shi kuwa Muhsin da ya tabbatar da mai gadi ya gan shi kuma zai iya tona masa asiri tunda ya san abin da yake nufi a kanta, sai kawai ya ji duk jikinsa ya saki. Ya tsaya daga ɗan nesa kaɗan da su yana zazzaro idanuwa, wanda daga inda yake yana iya jiyo maganganun da Fa'iza take gaya masa. Ita kuwa Fa'iza ganin ya tsaya bai ƙaraso inda take ba, yasa ta buɗe gate ta fita a guje kamar wata mahaukaciya. Shi kuma Muhsin da ya tabbatar da cewa mai gadi ya gansu kuma ya laƙanci abin da yake faruwa, sai kawai ya dawo bai bi ta ba, ya tsaya a gabansa yana watsa masa wani matsiyacin kallo. Kana ya riƙe hannunsa da yatsunsa biyu ya murza kafin cikin kakkausar murya mai haɗi da zallar gargaɗi da tsoratarwa ya ce, "Idan ka sake na ji wannan labari a bakin wani, wallahi sai na kashe ka har lahira." Ya faɗa yana huci tare da kwatanta masa irin kisan gillar da zai yi masa.
Take jikin mai gadi ya ɗauki tsuma da karkarwa, lokaci ɗaya shiga girgiza masa kai cikin rawar murya yana faɗin, "Wallahi tallahi Alhaji, babu abin da na gani, ballantana na faɗa. Kai haƙuri, ni kan banga komai ba ma." Musin ya zabga masa harara kafin ya ja tsaki, lokaci ɗaya yayi gaba yana kaɗa kansa. Shi kuwa mai gadi bin bayansa yayi da mugun kallo. A ransa yana faɗin, "Daman biri yayi kama da mutum, daga ganin ka ba na gari ba ne, shege ɗan iska." Ya faɗa ƙasa-ƙasa don kar Musin ɗin ya je shi ya kuma dawowa. Kana ya juya ya koma kan benci ya zauna kusa da 'yan rediyonsa, ya dafe ƙirjin da ke buga masa, yayin da zuciyarsa kuma take cike da tsantsar tausayin Fa'iza. Fa'iza kuwa tana fita ɗiba ta yi a guje, gashi bata ɗauki kuɗi ba, bata ɗauko wayarta ba, gashi rigar jikinta ma ya fara yaga mata, gashin kanta duk ya hargitse ya zubo, ya rufe mata gefen fuska kamar wata sabuwar mahaukaciya. Ta ce, "To yanzu ina ta nufa? Gashi momi ta koma Saudiya." Karafo ta zuciyar ta ce, "Babu inda zaki nufa domin ki kare mutuncinki sai gidan iyayenki. Kawai ki tafi gidan iyayenki, saboda a wannan halin Faruk babu abin da zai miki. Gashi Musin kuma nema yake ya cimma burinsa a kanki." Tana gama wannan tunanin ta tare mai Napep ta ce, "Don Allah malam, ka taimake ni, ba ni da ko sisi a hannuna, ka taimake ni ka kai ni tasha in shiga motar garinmu." Ganin irin halin da take ciki ne yasa ya ce, "To shikenan, shiga mu je." Tun kafin ya gama rufe baki ta shige da sauri ta zauna tana sauke numfashi, shi kuma ya ja Napep ɗin da gudu suka hau kan titi. Tafiyar mintuna kalilan ce ta kawo su tashar mota. Ta ce ya taimaka ya samar mata motar Kano, ya samo mata ta yi shatar gob. Kana ta ce wa direban, "Don Allah malam, zaka taimake ni ne ka kai ni gida. Insha Allahu idan na je zan baka kuɗinka." Shi ma direban ganin halin wahalar da Fa'izan ke ciki yasa ya ce mata babu komai, ya amince zai taimake ta. Nan wata mata da ta ganta a tashar ta buɗe jakar hannunta ta ɗauko wani babban gyale sabo dal a ledarsa ta miƙa mata tana faɗin, "Gashi baiwar Allah, ki suturta jikinki kin ji? Dan duka jikinki a buɗe yake." Fa'iza na matsar hawaye ta saka hannu ta karɓa tana ta yi mata godiya, kana ta yafa ta shiga motar. Direban shi ma ya shiga ya ja ta suka fita daga cikin tashar. Tunda suka ɗauki hanya, Fa'iza ta tura kanta tsakanin cinyoyinta tana kuka sosai. Auren Faruk ya gama ficewa gaba ɗaya a ranta. Zuciyarta sai dokawa take yi kamar za ta faso kirjinta ta fito waje. Ga wani irin mugun zafi da raɗaɗi da take ji a ranta, wanda cikin lokaci kalilan ya saukar mata da wani mugun zazzafin zazzaɓi mai tsanani. Karfe 6 na yamma suka isa Kano. Zuwa lokacin kuwa Fa'iza ta gama fita a hayyacinta. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Gaba ɗaya fuskarta ta yi jajir ta kumbura saboda tsabar kuka. Sai sauƙi ajiyar zuciya take yi tana jin numfashi. A haka suka ƙarasa gidansu. A waje ta sa direban ya yi fakin ɗin motarsa, kana ta buɗe motar a hankali ta fito tana ɗingisa ƙafarta. Ta tura ƙaramar ƙofar jikin gate ɗin ta shiga cikin gidan bayan ta ce wa direban ya jira ta tana zuwa. Hajiya Umaima da momin su duk suna zaune a falo har da abban su wanda bai daɗe da dawowa daga kasuwa ba, suna taɓa hira. Ita ma Khadija wacce ko gama huce gajiyar tafiya bata yi ba, suna kicin tare da Hafsa suna girkin dare, dan Hibban ya ce yau dambun shinkafa da kunun aya yake so a yi musu. Suna nan zaune Faiza ta shigo wurjanjin kamar an jeho ta tana kuka, ta faɗa tsakiyar falon tana dafe kanta cikin fitar hayyaci da kiɗimewa tana faɗin, "Ruwa momi, ku bani ruwa in sha don Allah." A guje dukkaninsu suka miƙe suka yo kanta cike da tsantsar tashin hankali suna faɗin, "Fa'iza, lafiyarki? Ke da waye? Me ya same ki? Wane ne ya mutu?" A tare suka jero mata waɗannan tambayoyi lokaci ɗaya suna masu ƙarasawa gabanta kafin momin su ta ƙulla wa Khadija kira cikin tashin hankali ta ce, "Masa ki kawo mata ruwa mai sanyi." Da sauri Khadija ta fito da gorar ruwan suwan a hannunta da kofi ta miƙa wa momin su. Sai a lokacin ta kula da Fa'iza wacce ke yashi a jikin Hajiya Umaima tana sauke numfashin wahala. Cikin tsantsar tashin hankali ta waro idon ta waje cike da tsoro ta ce, "Lafiya anti Fa'iza, wane ne ya kawo ki? Momi, menene ya same ta?" Ta faɗa lokaci ɗaya ƙwalla na taruwa a idonta. Kana ta durƙusa kusa da ita ta kama hannunta ta riƙe gamgam a cikin nata cike da tausayin yayar tata ta miƙa wa momin su ruwa ta ce, "Gashi momi." Cikin sauri ta karɓi goran ruwan ta ɓalle murfin ta kafa mata goran ruwan a bakinta. Da sauri ta karɓa kuwa ta kafa kai ta fara kwankwada tana sauke numfashi. Sai da ta sha ya fi rabi sannan ta sauke ajiyar zuciya ta janye bakinta ta sake shigewa jikin momi a hankali. Hawaye na zirarowa daga cikin idanuwanta. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Abba, a sallami mai motan da ya kawo ni, yana waje." Da sauri Alhaji Bukar ya miƙe jiki na rawa ya zaro kuɗi masu yawa daga cikin aljihunsa, bai tsaya ko ƙirgawa ba ya bawa Hafsa ya ce, "Maza ki sauri ki kawo mai gadi ki ce ya bawa direban nan a waje." Ya faɗa yana miƙa mata kuɗin, ta karɓa da sauri ta fice daga falon. Ita ko Fa'iza tsuru-tsuru ta yi kawai tana bin iyayenta da ido, wanda su ma a nasu ɓangaren haka abin yake.
Gaba ɗaya yanayinta ya gama kashe musu jiki da zuciya, amma babu wanda ya yi yunƙurin sake tambayar ta abin da ya faru, sai da suka ga ta ɗan samu nutsuwa sannan Alhaji Bukar ya samo min su, ta miƙar da ita, ta zaunar da ita da kyau, ta jinginar da ita a jikin kujera. Cikin sanyin murya ya ce, "Me ke faruwa da ke ne Fa'iza? Ki gaya mana, kar ki ɓoye mana komai, dan baki da wanda zaki iya gaya wa damuwarki yayi miki maganin ta face mu da muka haife ki. Saboda haka muna sauraron ki, kin ji?" Ya faɗa yana tsare ta da idanu. Take duk jikin Fa'iza ya kama rawa, ta fashe da kuka mai cike da bakin ciki da takaici. Kana ta kwashe komai ta gaya wa mahaifin nata tun daga farkon aurenta da Faruk har zuwa yanzu a halin da take ciki da duk abin da Muhsin ya yi mata. Bata ɓoye musu komai ba, sai ta kwashe komai ta gaya musu. Take kuwa ran Alhaji Bukar yayi masifar ɓaci, hankalinsa ya tashi, ya miƙe tsaye cike da ɓacin rai yana faɗin, "Fa'iza, baki da hankali dama ban sani ba, yanzu dama irin wannan abin yana faruwa amma kika yi shiru da bakinki baki gaya wa kowa ba. Ai wannan ba maganar a yi shiru da baki ba ne. Fa'iza, baki da hankali ne? Wannan ai shiga haƙƙin aure ne. Shi Faruk ɗin bai san kima da darajar ki ba ne ko kuwa dama bai shirya yin auren ba ne ya aure ki? Inda ya san abokinsa zai aurar wa ke, ai da ya sanar da mu, da ba mu ɗauke ki mun bashi ba, ya tafi yana wulaƙanta ki ba. Ta yaya za a ce wai mijin arziki wanda ya san ciwon kansa ya kuma san daraja da mutuncin matarsa zai tafi wani gari ya ce ya bar wa abokinsa amanar matarsa? Wannan ai shirmen banza da wofi ne." Ita ko Fa'iza fashewa ta yi da kuka sosai tana faɗin, "Abba, ka yi haƙuri, wallahi ba laifin Faruk ba ne." Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zama na amana aka so ga masoyan.